والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, insha Allah yau za mu tashi akan aya ta 25 cikin wannan sura ta An-Nisa, inda Allah ta'ala ke cewa: wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati, har zuwa ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة منهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
To, a cikin wannan aya Allah ta'ala ke cewa: wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Wallahu a'lamu bi imanikum, ba'dukum min ba'd. Fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'rufi muhsanati ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنين من العذاب، ذلك لمن خشي العنت منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. Bayan da Allah madaukakin sarki ya yi magana akan wato kenan batun aure ko ya kwadaitar, musamman da yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. To wannan duk ana magana ne akan abin da ya shafi wato kenan mata 'ya'ya, ba bayi ba. To a nan sai Allah ta'ala ya dawo da siyakin magana zuwa ga wato kenan shi wanda bai samu daman auren mata 'ya'ya ba. Yake cewa, thumma bayyana ta'ala nikahal ima'i faqala. Saboda haka sai Allah ta'ala ya bayani akan auren kuyangu, wato kenan su ne bayi a wancan lokacin kenan. Yanzu wannan za mu muna ta karatun fikihu ne a tarihi, saboda yanzu babu batun bayi din, balle mutum ya fahimtar abin da ake faɗa, amma dai za ka iya jin hukuncin kuma kama kiyaye. Faƙala, sai Allah ta'ala ke cewa, wa man lam yastati' minkum tawla. To duk wanda bai sami hali na wadata ba a cikin ku, ay man lam yajid minkum ghina, shine abin da ake nufi a nan. Duk wanda bai sami wadatan arziki ba na ya auri 'ya'ya mata kenan. Wannan shine fassarar da aka samu daga Ibn Abbasin da Sa'id bin Jubair da Mujahid da Qatada da Suddi. Kuma a Imamiyya ma na cewa huwa marwiyun an Abi Ja'far as-Sadiq alayhi salam. Shine kenan abin da aka ruwaito daga Abu Ja'far, Imam Bakir kenan kai, alayhi salam. To yana cewa wa man lam yastati' minkum tawla, duk wanda bai sami wato kenan wadata daga cikin ku ba, an yankihal muhsanatil mu'minati, wurin ya auri mataye 'ya'ya, Katangaggu, su ne kenan alhara'ir almuminati, wato kenan ‘ya'ya muminai. Yani lam yaqdir ala shay'in mimma yaslahu li nikahil hara'ir min maharin wa nafka. Yanzu shi wanda ake magana a kansa bayi da dama, bayi da hali na ya wato kenan auri ‘ya'ya mata ko ‘ya mace da kuma wato kenan ciyarwa a kanta. Da ke akwai hukuku da daman gaske wanda yake kenan suna faɗuwa akan baiwa, wanda ba zai yiwu ya zama kenan an sayar da su akan abin nan ɗiya ba. Saboda haka idan baka sami ko baka da ikon auren mace ‘ya, to yanzu fa mimma malakat ko fa mimma malakat aymanukum, yanzu sai ku aura daga abin da hannayenku na dama suka mallaka. Ay falyankih mimma malakat aymanukum, yanzu ku auri abin da hannayenku na dama, abin da ake cewa mulku yamin. Yanzu sai ya zamana kenan kun auri kuyangunku. Wannan min fatayatikumul mu'minati, wato kenan cikin ‘ya'ya bayi da za ku auren ma, to ya zamana kenan min fatayatikumul mu'minati, wato bayi yaranku mata bayi muminai. Ai ima'ikum, fa inna mahural ima'i aqallu wa ma'unatuhunna ahaffu fil ada. Ba don komai ba sai don sadakin baiwa abu ne, kuɗi ne kankani, sannan kuma abin nan ma'una, wato yanda hidiman gida yake, to shi ma abu ne mai sauƙi idan ya zamana kenan baiwa ka aura. To kuma a nan yake cewa duk da an ce fa bima malakat aymanukum, wal murad bihi ima'il gairi, ana nufin bayin wasunku. Na da aka ce fa bima malakat aymanukum, ana magana ne da taron musulmi baki ɗaya. Amma yanzu kai da zaka aura din, ba ana nufin ka auri baiwarka ba, baiwarka kan dama tana ƙarƙashin ka. Ba zai iya zamana kenan ka auri baiwan da take ƙarƙashin ka ba, dama abin nan mallakin ka ne. Ana nufin yanzu tun da baka da halin auren ya mace, to sai ka je ka nemi wata kuyanga, sai ya zamana kenan ka abin nan, ka aura. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minatu. Ya ce, wallahu a'lamu bi imanikum. Allah Maɗaukakin Sarki kuma shi ne wato kenan wanda ya fi sani game da wato kenan imaninku. Ya ce, arada bi hadha bayanu annahu lam yu'khaz alaina illa bi an na'khudha bi zahir fi hadha al-hukm. Ya ce kenan abin da ake nufi da wannan bayani shine kenan mu muna riko ne wato kenan, ko za mu yi riko ne da wato kenan zahirin hukunci, zahirin al'amari. Saboda me? Idh la sabila lana ila al-wuqufi ala haqiqatil iman. Batun sanin wane fi wani imani kam babu shi. Allah ta'ala shi ne ya fi sanin wato kenan hakikanin wato kenan suwaye suka fi imani a cikin mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Ai sashen ku na cikin sashe, ko sashen ku yana tare da sashe. Na'am, an yi maganan a auri kuyanga, amma ba ana nufin a babin imani to yanzu shi ɗa ya fi kuyanga imani ba ne. Shi yasa Allah ta'ala kawo magana nan, wallahu a'lamu bi imanikum. Yawwa, ta yi misali ka samu mutum bawa amma ya fi ɗa imani. Ko da aka ce in baka da kuɗi ka auri ya, to ka je ka auri baiwa, ba ana nufin yanzu har a fagen imani ma kai ka fi ta ba. Wallahu a'lamu bi imanikum. Allah ta'ala shi ya fi sanin wato wa ya fi ku abin nan ƙarfin imani a cikin ku. Domin me? Ba'dukum min ba'd, ai sashen ku cikin sashe yake. Ana cewa cikin wannan magana akwai zantuttuka kamar haka. Na farko, annal murada bihi kullukum wulidi Adam, fala tastankafu min nikahil ima'i. Dukkan ku ‘ya'yan Adamu kuke. Saboda haka kar dun an ce yanzu wanda bai da hali ya je ya auri kuyanga, kada mutum ya yi kyaman auren ita kuyanga. Saboda ba'dukum min ba'd. Aka fassara ba'dukum min ba'd a nan da cewa kullukum min wuldi Adam. Duk cikin ku ai da kuyangun da ‘ya'yan da farare da bakake da mawadata da matalauta duk ‘ya'yan wane ne? ‘Ya'yan Adam na alayhi salam. Ba'dukum min ba'd.
Wal akhar, ɗaya bayanin kuma shine anna ma'anahu kullukum alal imani wa dinukum wahid. Ɗaya fasaran kuma shine da ƴaƴan da ba ku samu daman auren su din ba, da bayin da yanzu kuke so ku auren saboda ba ku da hali, to ai kullukum ala dinin wahid, ko? Dukan ku akan addini ɗaya kuke. Menene wannan addini? Addinin musulunci. Yawwa, dukan ku kuna kan imani ɗaya ne, kuma wato kenan addini abin addini ɗaya. Saboda haka fala yanbaghi an yu'ira ba'dukum ba'dan bil hajna. Saboda haka bai kyautatu ya zama kenan ɗayan ku ya yi zunɗen ko ya zargi ɗan uwansa ko ya aibanta wato kenan ɗan uwansa da abin da wato kenan baya so ba. Saboda haka nahallahu an adati ahlil jahiliya. A nan sai Allah ta'ala ya yi hani, wato Allah ta'ala ya hani ne akan al'adar nan na mutanen jahiliya fi ta'ani wa ta'ayir bil ima, a lokacin da suke suka da kuma abin kaskantar da kuyanga. In aka ce wato kenan wani bawa ne ko wacce baiwa ce, to ta zama abin suka. To ana Allah ta'ala yana hani ne kan wannan, da yake cewa wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd. Sai Allah ta'ala ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. To hatta su bayi din yanzu idan kuka tashi wato kenan neman auren su, to fankihuhunna, yani alfatayatul mu'minat, wayannan kuyangu mata mu'mina da aka yi magana ɗin nan, in kun tashi auren su, to ku aure su bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin wato kenan waliyansu, ai bi amri sadatihinna wa mawalihinna, ku samu izini a wurin waɗanda suke ƙarƙashin su da masu jibintar lamuransu, sai zamana kenan kun aure su a hannayensu. Allah ta'ala ya ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Kuma idan kuka tashi wato kenan ba su sadakinsu, to ku ba su wato kenan wannan sadakin nan nasu bil ma'rufi, wato kenan abin da yayi kama da su, kuma abin da suka ya zamana kenan sun yarda a kai. To waɗanda za ku auren nan kuma muhsanatu gairu musafihati, mun karanta? Na. An ga wurin ko?
محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. إذا أحصن بفاحشة فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
To shikenan, duk cikin aya ɗaya ce. Allah ta'ala ya ce muhsanati ghaira musafihati wala muttahizati ahada. Idan kuka tashi yin auren nan, to ku nemi muhsanatin daga cikinsu. Ma'ana muhsanatin ai afa'if, wato kenan waɗanda suke kamammu. Yuridu tazwijuhunna afa'if. Yanzu in kuka tashi auren su, to ya zamana kenan kun nemi waɗanda suke kamammu daga cikinsu, gaira musafihatin, ba tare da kun auri ko kun nemi wato kenan waɗanda suke musafihatin. Masu wane ne musafihatin? Ya ce ai gairu zawanin, wato kenan ba mataye waɗanda wato kenan suke aikata alfasha na abin nan, na zina ba. Ya zamana kenan ku auri waɗanda suke muhsanati. Sa'an nan kuma har wa yau wala muttahizati ahadan, kada ku auri waɗanda su kuma suke riƙon waɗanda ake ce ma dadiro. Sawa'un namiji ne yake da mace a ɓoye wanda yake wato kenan hulɗa da ita, ko mace ne tana da wani namiji a ɓoye wanda take hulɗa da shi, to Allah Maɗaukakin Sarki wato kenan ya hana wannan, wato kar a je a auri irin wannan. An ce su Larabawa a al'adarsu suna aibata zinan da ya bayyana ne. Suna kin zina kwato ki, amma kuma zinan da ya bayyana. Ma'ana kenan yanzu kamar mace tana can ta zauna, tana zaune a matsayin mata mai cin gashin kanta, to wannan sai ya zamana wato an kyamace ta. Amma idan za ku riƙa harkanku, Mace tana harka da wani namiji a ɓoye, namiji yana harka da wata mace a ɓoye, wannan ba abin zargi ba ne ba wurinsu. To sai Allah ta'ala ya zo da batun a nan cewa kenan kar ya zama an auri su ma wayannan, saboda duk nau'i ne na musafihatin, wato kenan duk nau'i ne na alfasha, duk nau'i ne na wato kenan mummunan aiki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala muttahizati ahadan, kar kuma ya zama da kenan kun auri wato kenan waɗanda suke zama irin na dadiro. To sai Allah ta'ala ya ce fa idza uhsinna, to yanzu idan ya zama na kenan sun katangu, aka ce ma'anan sun katangu a nan, to yanzu sun auru kenan, wato kenan an aure su. To fa in atina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsinati min al azab. Yanzu su wa'innan wato kenan bayi, idan kuka aure su yanzu suka dawo ƙarƙashin ku suka zamo matan aure, to sai kuma suka aikata mummunan aiki, fa in atina bi fahishatin, sai suka aikata alfasha, shine kamar zina kenan. To yanzu fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Yanzu idan aka tashi musu yin azaba, to za a yi musu rabin abin da za a yi ma 'ya'ya mata waɗanda su ba bayi ne ba. Misali yanzu sai ya zamana kenan za a yi jifa ne, za a yi bulala ne, to yanzu maimakon bulala 100 su za a yi musu bulala 50 kenan. Wannan yanda a babin daraja su darajan rabin darajan mataye yantattu suke, to haka kuma a babin azaba su ma suna da abin rabin wancan. Shi na Allah ta'ala ke cewa fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Yace zalika liman khashiya al'anata minkum. To wanda aka masa umarni da ya irin wannan aure, to shine mutum wato kenan da ya zamana bayi da ikon aure 'ya'ya matan, amma kuma yanzu yana jin tsoron ya fada zina. To yanzu sai aka ce masa ya je aure wato kenan kuyanga. Zalika liman khashiya al'anata minkum. Amma wa an tasbiru khairul lakum. Da dai zai yi haƙuri, aka ce haƙuri a nan shine da zai yi haƙuri duk da rashin da bayi da shi, ya bari sai ya samu wadata ya auri ya mace ba baiwa ba. Sa'an nan kuma haƙuri na biyu shine ya daure kar ya je ya aikata alfasha ɗin da aka ce zalika liman khashiya al'anata minkum. To mutum ya daure kar ya je ya aikata wannan la'ana na alfasha ɗin nan, kuma ya daure kar ya auri kuyanga, saboda akwai garari sosai. Kamar yadda jiya aka ambata, ita kuyanga kawai dai tana matanka ne, amma tana ƙarƙashin tasarrufin shugabanta ne. Kai dai kawai za ka zaka istimta'i da ita, amma hatta abin da za ta haifa ba naka ba ne. Yanzu misali ka je ka sayo dabba, ka kawo ta abin nan, ka kawo ta gidanka, ko kuma mutum ne yanzu yana da tunkiya a gidansa misali, sai aka je aka ba shi aron rago, ya zo yana bi ta wannan tunkiya har ta yi 'ya'ya ta haihu. To yanzu da tunkiyan da 'ya'yan da ta haifa na wane ne? Na mai tunkiya. Saboda haka shi rago kawai, yawwa, aronsa kawai, shi yanzu ya zo ya biya bukatarsa ne na jinsiya. To kamar haka auren baiwa yake. Saboda haka mutum miji zai zo yana tasarrufi ne da ita na biyan bukatunsa na jinsiya, amma sa ta hidima aiki da gadon abin da ta haifa duk wannan na shi ubangijinta ne. To shi yasa Qur'ani ke cewa, Qur'ani ta ke cewa wa an tasbiru, da dai zai zama na kenan kun yi haƙuri, to khairul lakum. A hakura jira a samu dama auren 'ya'ya mata din, domin ta yiwu ma kuna nan da dare mai baiwan ya zo ya ce to yau ina son za ta je ta yi mini abun aiki a wancan gida nawa, kuma cikin dare, saboda ba ta da iko, ba ta da cikakken iko a hannunta. Kai ma da kake kai mijinta din baka da wannan. Shi yasa mafi yawa zaka ga bayi ke auren bayi, 'ya'ya su auri ba 'ya'ya. Amma in mutum yana jin tsoron zai fada wato kenan alfasha, to yanzu ya samu ya je auri kuyanga din. Amma wa tasbiru khairul lakum, ya ce wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki gafurun ne, mai yawan gafara ne, kuma rahimu ne, mai yawan jin kai ne ga bayi. Na'am, sai Allah ta'ala ya kara da cewa yuridullahu
الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من
Ta'ala ya ce, yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ta'ala ya ce, yuridu Allahu, ai ma yuridu Allahu, abin da Allah ta'ala yake so yayin da yake ta ƙoƙarin dora ku akan wayannan hukunce-hukunce cewa kada ku auri kaza, kada ku auri kaza, kada ku auri kaza, ku auri kaza, ku auri kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To yuridu Allahu liyubayyana lakum, Allah ta'ala yana so ne ya bayyana muku ai ahkama dinikum wa dunyakum, hukunce-hukunce da suka shafi addinin ku da kuma wato kenan duniyar ku, wa umura ma'ashikum wa ma'adikum, da kuma al'amura da suke da alaka da rayuwar ku a nan duniya da kuma ta gobe kiyama. Bayan wannan, wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum, domin ya shiratar da ku tafarki na bayinsa na gargaru waɗanda suka zo gabaninku. Su wane ake nufi a nan? Yace yahdikum ila dariqil ladina kanu min qablikum, domin ya shiratar da ku zuwa ga tafarki na waɗanda suka zo gabaninku, min ahlil haqqi, wato na daga mutane waɗanda suka bi gaskiya, litakunu muqtadina bihim, domin ya zama kenan kun zo ko kun kasance tamkar wato kenan masu koyi da su. A wata fasara ya ce sunanin ladina min qablikum ay min ahlil haqqi wal batil litakunu ala basiratin. Wurin muku wayannan bayanai, to Allah ta'ala yana so ne ya nuna muku ko ya bayyana muku abin da yake shine gaskiya da abin da yake shine bata, saboda ya zama kenan ku bi gaskiya, ku bar bata, ku bi gaskiya, kuma ku yi wannan ala basiratin. To duka kuma wa yatuba alaikum, Allah ta'ala ya yi wannan ne domin ya zama kenan ya karɓi wato kenan tubanku. Wallahu alimun hakim. Allah madaukakin sarki alimun ne, wato masani ne game da abin da kuke aikatawa, hakimun kuma gwani ne wato kenan cikin hukunce-hukuncen da yake saukar muku. Allah ta'ala ya ƙara nanatawa, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Har yau dai Allah madaukakin sarki yana so ne ya zamana kenan ya karɓi tubanku, ko kuma wato kenan ya muku afuwa, ya muku rangwame. Ma'ana Allah ta'ala baya so ya zamana kenan ya azabtar da wani. Yayin da wa yuridu allazina yattabi'una shawati an tamilu mailan azima, waɗanda kuma suke son wato ko suke bin shawoyinsu, wannan ya zo da fasaro daban-daban. A wani kaula an ce Yahudu ne, wani kaula an ce Nasara ne, wani kaula an ce a mazinata ake nufi, duk da ya shiga cikin ma'anan allazina yattabi'una shahawati. Duk cikansu mutane ne masu son bin son ransu. To su suna so ne an tamilu mailan azima, ya zama na kenan kun karkata karkata mai girma. Yanzu ku bar tafarkin da kuke kai na shari'a daga Ubangiji, yanzu ku zo ku bi su abin da suke so. Shi batacce kullum yana so ya sami abokin bata ne, kamar yadda shaidan yake. Shaidan kullum yana so ne zamana kenan ya sami wato jama'a wanda yake lokacin da zai je shiga wuta, to ya zamana kenan akwai wato ya rakiyarsa, ya zamana ba shi kadai zai shiga ba. Wannan ma an ce shine abin da ya sa lokacin da ya ji labarin an haifi manzon rahama Muhammadu Rasulullah, an ce ya yi wani irin kururuwa wanda yake kenan duk sai da aka ji shi faɗin Makka gaba ɗaya an ji shi yana cewa ya yi abin, ya yi hasara, saboda yanzu an kawo masa ko an haifi wanda yake zai katange mutane daga wato shedan ya samu nasara a kansu. To ka gani, to wannan ɗabi'a ce ta duk wato kenan batacce. Wa yuridu allazina yattabi'una shawati an tamilu mailan azima. Waɗanda suke bin shawoyinsu, to suna so ya zamana kenan kun karkace, wato kenan karkacewa. Ina cewa ma'ana mailan azima nan shine wato kenan ya zamana kun zamo kuma wato kenan masu aikata laifuka kamar yadda su ma suke wato kenan aikata laifuka. Allah ta'ala ce yuridu la an yukhaffifa ankum, yayin da shi kuma Allah madaukakin sarki yana so ne ya riƙa sassauta muku kullum. Saboda mene? Saboda wa khuliqal insanu da'ifa. Shi mutum dama an halicce shi mutum ne, abin halitta ne mai raunin gaske. Yana cewa ta ko ta ina mutum mai rauni, mai rauni ne. Saboda haka idan Allah ta'ala bai sassauta masa ba, to mutum ba zai iya tsallakawa ba, ba zai iya wato kenan Sha ba daga wato kenan abin da aka tanada masa. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Shi yasa za ka ta hukunce hukunce, duk wani hukunci da kaga an saka ko an dora ma bayi, to za su aikatawa ne. Bilasali ma Allah ta'ala ya saka wata ka'ida na binsa cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da zaka ga an ɗora ma bawa ne ya aikata, kowane irin nau'i na ibada, to sai abin da bawa zai iya yi. Tun kana iya har in ka zo lokacin da baka iya, to akan ma sai rara maka da wannan abin nan. Yanzu misali, ga mutumin da yake lafiyayye, wajibi na kansa ya tsaya ya yi sallah a tsaye. Wanda ba zai iya yi a tsaye shi kadai ba, sai ya dogara da wani abu, to yanzu an ba shi wannan dama din, in zai yi sallah ya zama da kenan yanzu yana yi yana mai dogaro da wani abu. Yanzu idan hatta dogaro ma ba zai iya yi ba, sai dai a zaune, shi kenan yanzu an hore masa, an sauƙaƙe masa ya zauna a zaune yana yi ima'i, shi ne kenan sallar da zai riƙa yi. Ya yi ima'i wurin ruku'i, in ya zo sujjada ya yi ima'in da ita ta fi dukawa kan ruku'i hakan nan. Idan du a zaune ma ba zai iya ba, to sai ya kwanta a kishin gida, kamar yadda muka ji fasarar inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To an ce wayannan halat guda uku, to duk inda ka samu mutum yana ɗaya daga cikin su ne. Abinda ba zai yi a tsaye ba, sai ya yi a zaune, abinda ba zai yi a zaune ba, sai ya yi a kishin gida. Saboda haka mutum ba zai yi sallah ba yana na kwance a gadon asibiti, to ma dama akwai hankali, to sallar dai tana nan, sai ya zamana sai ya yi kaifa mata ya sa. Hatta alwala sai a zo a yi masa. Akwai a fikiwa, akwai alwalan, babin da ke magana kan alwalan mayewa, wani ya ma wani. Saboda haka shi zai kulla niyyar alwala, kai kuma yanzu kai zaka zo kana masa. Idan da hali ka riki hannunsa, kai kana taimaka masa, wannan shi aka fi so mubashara kenan. Da hannunsa zaka sa a ruwa ka sha abu, wanke masa fuska, ka yi kaza. Idan duk hannayen ma yanzu ba zai iya yi ba, misali a ce paralysis ta yi masa nisa, to sai ka zo ka kama shi, ka wanke masa hannunsa, ka wanke masa fuska, sai ka fuskantar da shi alƙibla. To shi yanzu gwargwadon abin da ya yi sallah din kenan, ya saka da wannan wajibi ne. Wa yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Saboda mene? Saboda shi mutum Allah ta'ala ya wato kenan halicce shi ne wato kenan a bisa rauni, yana da rauni a tunani ne, a tasarrufinsa ne, kuma da komai nasa. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وسيصلون سعيرا. وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala yanzu kuma sai ya dawo da siyakin magana zuwa ga abin da ya shafi mu'amala ta dukiya. Yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ai alladina sadaqullaha wa rasula, su ne waɗannan da suka gaskata Allah da manzansa, la takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ya zamana kenan kun ci dukiyoyinku a tsakaninku wato kenan bil batil, ta hanyar barna. An ce an ambaci kalmar abu na akal a nan, la takulu amwalakum bainakum bil batil, saboda mene? Saboda shine kamar wato hanya da aka fi amfani da shi, da aka fi amfani da ita wurin nuna tasarrufi da dukiya. Amma ana nufin duk wani nau'i na tasarrufi da za ka yi a cikin dukiyar ɗan uwanka, ya haɗa da kar ka zalunci ɗan uwanka cikin dukiyarsa, kar ka yi masa kaza, kar ka yi masa kaza, kar ka yi masa kaza. Amma sai aka ambaci maganan wato kenan al'akal, la takulu amwalakum bainakum bil batil, wato kenan kada ku ci dukiyoyin junanku da barna. Aka ce to me ake nufi da al batil a nan?
Magana ta farko take cewa annahu arriba, ana nufin riba ne, wal kimar, da caca, duk su ake nufi, wa zulum, da kuma ci da zalunci, kamar yadda ruwa ya zo daga Suddi, kuma dai shine ruwa da aka samu daga Imam Bakir alaihi salam. So ana nufin kenan kar ku ci dukiyar junan ku ta hanyar riba ko kuma zalunci. Wata fasara kuma na cewa anna ma'anahu bi ghairi istihkaki min tariqil iwad, kada zamana kenan kun karɓi ko kun ci dukiyar junan ku ba tare da sahihin hanya na iwali ba. Iwali shine musanya ta hanyar ciniki. Yanzu misali ka kawo buhun masaranka kasuwa, ni kuma ina da kuɗi na, misali ana sai da buhun masara 20,000, na ji labari na riko kuɗi na 20,000, na zo na baka 20,000, ka karɓe su hannu, na karɓi buhun masaranka. Mene laifi cikin wannan? Yawwa, to kaga babu laifi. Amma yanzu da zan zo misali a matsayina na sarkin kasuwa ne in ce to kawo buhun masara, ba ka kawo kaya kasuwa na, to kawo buhun masara, ba tare da wani iwali ba, ba kuɗi na baka ba, kawai na karɓa. To wannan shine cin dukiyan juna da barna, wato ba tare da sahihin hanya ta musanya ba. Amma abin nan ka ba da kuɗi a baka wani abu, ko ka ba da wani abu a baka, yanzu kamar yadda aka yi ta fama yan makonnin bayan nan. Sai da yake yanzu wani yake ban labari a wata jiha da ya je, ya ce idan mutum zai kai nika, lokacin da wayannan miyagun bayi suka riƙe kuɗaɗen mutane a banki, idan mutum zai kai nika a inji zai kai kamar mudu 10, to yanzu sai ya ɗora kamar mudu 4 a kai. Mudu 4 shine kuɗin nika. Saboda haka sai ya ba da mudu 14, shi kuma zai karɓi mudu 10. Su masu inji sai su fidda mudu 4 su ajiye a gefe, su da ladan. To babu kuɗi, babu ko sisi a hannu kuɗin da za a bayar. Amma yanzu sosai an yi iwali, an yi musanya wanda ya dace a shari'a. Tun da yanzu baka da kuɗin da zaka bayar, sai a koma yanzu ba ni gishiri in baka manda. Saboda haka sai ka ba da masara mudu 14, shi kenan sai a zo a nika maka mudu 10, su sai su ɗauki mudu 4n kaya. To duk wannan ba komai. Abin da aka hana shi ne ka karɓi dukiyar ɗan uwanka ba tare da ka bashi wani abu a gurbi ba. To shi na Allah ta'ala yake cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sai cewa yake cewa illa an takuna tijaratan ko? Yawa, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai dai in hakan zai zama wato kenan wata tijara ce wanda yake kenan yardajjiya a tsakaninku, kamar yanzu abin da aka ambata. Kowane inda akwai yarda tsakani, to ai shi kenan. Ba lalai sai kuɗi ba, ta yiwu kana da abin da ni ba ni da shi, ni kuma na da abin da baka da shi, shi kenan sai a zo a yi musanya. Ta yiwu misali kana da buhun wakenka guda ɗaya, shi kuma wancan yana da buhun masara guda biyu, to kuma in aka yi kuɗi ma buhun waken nan ya yi kuɗin masara buhu biyu, sai ka ba shi wakenka buhu ɗaya, shi ya karɓi masara, ai kai kuma ka karɓi masara buhu biyu. Shi kenan wannan abun nan tijara ce yarjejjiya tsakaninku. Allah ta'ala ya ƙara da cewa, menene? Wala taqtulu anfusakum ko? Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kuma har wa yau, kar ya zamana kenan wato kun kashe kawukanku, ma'ana kenan yanzu sashe ya bi yana kashe sashe. Kada ku aikata hakan nan. Allah ta'ala yake cewa inna Allaha kana bikum rahima. Dan Allah madaukakin sarki rahimu ne, mai jin kai ne a abin nan akan ku. Kar ya zamana sashen ku yana bin sashe yana kashewa. Allah ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allahi yasira. Duk wanda ya aikata wannan, wato ababen da muka ambata ɗin nan, tun daga abin da ya shafi cin dukiyan juna bil batil da kuma abin nan kisan kai, to Allah ta'ala ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, ya ce inna zalika isharatu ila akali amwali bil batil. Ya ce wannan ya haɗa da haramcin cin dukiya da barnan nan, wa qatalun nafsi bi ghairi haqq, da kuma wato kenan cin dukiya ba tare da abin nan, da kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Har wa yau ya haɗa da wato kenan isharatun ilal muharramati fi hadhihi sura. Ya haɗa da dukkan abin da aka ambata a farkon wannan sura ɗin nan har ya zuwa inda muke yanzu, duk ya shiga cikin wato kenan wa man yaf'al zalika udwanan wa zulma, wanda ya aikata ɗayan abin da aka hana tun daga can, hurimat alaikum kaza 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 kaza, wala ta'kulu amwalal yatama kaza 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 kaza, to har zuwa inda muka zo a nan. To duk wanda ya aikata wannan udwanan wa zulma, Bisa wato kenan shishigi da kuma zalunci. Fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu sadar da shi zuwa ga wuta, wato kenan ta jahannama. Wa kana zalika ala Allahi yasira. Kuma shigar da mutum wuta ba wani abu ne mai wahala ba. Ka san shi azzalimi lokacin da yake zaluncinsa, ba ya taba ganin kamar wai yana iya mutuwa, ba ma gobe ko jibi, ai ba ma yanzu ba ya ɗaukan cewa zai iya mutuwa gobe ko jibi ko gata, balantana ka ce masa wata shekara ko wata shekara. Kuma dai na'am, ɗabi'a ce ta mai rai ko? Ɗabi'a ce ta mai rai, mutum mai rai in ba wanda imani ya ratsa shi ba, ba ya kawo mutuwa kusa da shi. Na wani tsohon da nake baku labari wata ran, ba wannan karatun ba, cewa harka ta ɗan buɗa masa ne haka. Shi shekarunsa 70, to sai ya yi gida a Kano. Yawwa, to shi ne sai ya je tare a wannan sabon gidan da ya yi a Kano. To shi ne ya kira 'ya'yansa ya ce, to kun ga yanzu alhamdulillah, yanzu kun ga yanda Allah ta'ala ya buɗa. Yanzu shaura kuma mu sami irin wannan gidan a Kaduna, in je in yi kamar shekara 30 a can. Daga nan kuma mu sami irinsa a Abuja, can kuma in koma in yi wasu 30. In suka ce masa, to baba, yaya batun mutuwa fa? Ita, to ita ta damu da ni, ai ni ne zan je neme ta? Idan ta damu da ni, ta san inda za a je ta same ni.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mutuwa da
Tunda ita mutuwa ita ta damu da shi, ta bi shi inda yake kuma, ko a Kaduna ko a Kano. Amma dai wannan shi shine burinsa. Yanzu yana da shekara 70 gashi a Kano. In an jima zai je Kaduna ya yi 30, daga nan ya wuce Abuja ya yi 30, wasu 30. Wani ɗabi'a ce ta mutum, ko da almara ce ko ɗabi'a ce ta mutum, baya kawo mutuwa ma kansa. Balantana kuma su masu zaluntar abin nan bayin Allah, saboda haka za su ga kawai su suna cin bulus. Sai ran da mutuwar ta zo musu. An ce akwai wani a cikin ma waɗanda suka riƙa kiran kan sarakunan musulunci ne, ya yi barna, ya tara dukiya na fitan hankali. An ce duk cikin sarakunan da aka yi, cikin sarakunan Abbasiyawa ne, ba wanda ya tara dukiya irin tasa. To ran nan kawai sai ga mutuwa ta zo masa. Dukkan alamu na mutuwa sun zo, sun bayyana masa cewa lalle yau zai mutu. An ce sai ya fito yana cewa, "Ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya. Ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya." An ce mutane sun firgita sosai. Saboda yanzu ƙarashin kawai, ƙarasa gaban ayan ka ji. Khuzuhu fagullu, thumma al-jahima sallu. Abin da ya rage masa kenan. Khuzuhu fagullu, thumma al-jahima sallu. Kaji, ku riƙe shi, ku ɗaɗɗaure shi, sa'an nan ku wurga shi a cikin gidan jahannama. Ya riga ya faɗi farkon ayoyi ɗin. Halaka anni sultaniya, ya ce mulkin da na yi halakar da ni. Ma agna anni maliya, dukiyar da na tara yau ba za ta amfane da komai ba. Shi ya san da ke an ce idan mutum ya zo mutuwa, Allah ya kan masa kashafin abubuwa da daman gaske. Sai ya ga wato kenan hakikanin abin lamarinsa. To ka gani. To mutum baya kawo abin nan, baya kawo wato kenan mutuwa kusa da shi. To shi Allah ta'ala yake cewa fa sawfa nuslihi nara wa kana zalika ala Allahi yasira. Amma shi a wurin Allah ta'ala wani abu ne mai saukin gaske. Allah ta'ala ce in tajtanibu kaba'ira.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
To, Allah ta'ala nan sai ya ɗauko ko ya dawo da siyakin magana zuwa ga abin da ya shafi aikata laifuka, cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Cewa idan kuka nisanci manya-manyan laifuka na daga abin da muka hana ko muka hane ku daga aikata su, to mu kuma nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu gafarta muku wato kenan ƙananan laifukan ku. Kuma wannan sai mu shigar da ku wato kenan, wato in ku aikata haka ne sai mu shigar da ku mudkhalan karima, wato kenan mashiga na karimci, ita ce aljanna.
Malamai sun yi dogon bayani akan abin da ya shafi kaba'ir da saga'ir, cewa to haka ne, a cikin zunubai akwai kaba'ir, akwai kuma saga'ir. Wasu suka ce haka ne, akwai kaba'ir, akwai saga'ir. Su kaba'ir su ne manya-manyan zunuban da Allah Ta'ala ya sanya musu haddi, wato kenan a nan duniya, sa'annan kuma da uquba ga wanda ya aikata haka gobe kiyama. Misali kamar a ce zina, wanda ya zina za a jefe shi ko za a masa bulala, ko sata, wanda ya sata za a yanke masa hannu, ko kuma kisan kai, wanda ya kisan kai shi ma za a kashe shi. Wani suka ce wayannan su ne abin alkaba'ir, yayin da kuma asaga'ir su ne laifukan da kawai mutum yana aikatawa ne tsakaninsa da Allah, wanda misali bai shafi abin hukuk na wasu ba. Na wasu cikin tarihin da suka ba kaba'ir har da batun hukuk, abin da laifin da zunubin da ke da alaka da hakokin wasu, da ke shi yana da wuyan al'amari. Idan laifi ne da ke tsakaninka da Ubangiji, abu ne mai saukin gaske, kai kaɗanka rana ɗaya cikin ɗaki za ka roƙi Allah Ta'ala ya gafarta maka. To amma idan ya haɗa da haƙƙin wani, to sai ka nemi wato kenan kuɓuta daga wannan haƙƙi ɗin. Alal misali, yanzu ka je ka saci dukiyar mutum, to yanzu ka ga duk wanda za ka yi ma Allah Ta'ala sai ka je wurin wannan mutum ka mayar masa da dukiyarsa. Amma babu dukiyar, ka je ka ce masa, to gashi nan ga barnar da kai masa lokaci kaza a wuri kaza, me yake so? Ka biya, ka dawo masa da dukiyarsa ne ko ya yafe maka? In ya ce ya yafe maka, ba nema. In ya ce ka dawo masa da dukiyarsa, to sai ka je ka nemo wannan dukiyar ka zo ka bashi, sannan sai ka nemi kuma gafarar Allah Ta'ala. Amma laifin da ya zama na kenan tsakaninka ne kawai da Allah kai masa wannan laifi, to tuba kawai za ka yi daga ma Allah Ta'ala, sai ya zama na kenan ya gafarta maka. Saboda haka wasu sun fassara kaba'ir da cewa su ne laifuffukan da suke da alaka da haƙƙoƙi na mutane, ba kawai yanzu Allah ne ka saba masa ba, ko kuma laifuffukan da suke da haddi wanda Allah Ta'ala ya yi tanadin ukuba mai tsanani gobe kiyama ga wanda ya aikata. Yayin da kuma saga'ir suka kira shi da su ne wato laifuffukan da kai ne kawai yanzu ka abin ka aikata. Yanzu misali, Allah Ta'ala ya umurci mazaje mata da su rutse gaɗayyansu. To kai sai ya zama da kenan yanzu kai idon ka kullum a buɗe ne kana kallon matan mutane misali. Wannan ba wanda ya san kake da kana yi, daga kai sai Allah madaukakin sarki. Saboda kawai abin da za ka yi na tuba shine ka daina yin wannan, kuma sa'annan ka abin nan, ka roƙi Allah Ta'ala tuba wanda ka yi can baya. Kaga bai haɗa da wani abin nan ba. To wasu sai suka fassara saga'ir da wannan, yayin da wasu kuma wanda ciki har da Imamiyya cewa babu wani laifi wani wai kaba'ir, wani wai saga'ir. Laifi sunansa laifi, saboda me? Saboda ai abin nan Allah Ta'ala shi kaɗai ake saba masa. Yayin da ka aikata kaba'ir, wa ka saba masa? Allah Ta'ala. In ka aikata saga'ir, sagira, wa ka saba masa? Allah Ta'ala. To yanzu ka dubi girman wanda kake saba masa, kuma wannan ya fi abin nan, ya fi fitar da ma'ana. Ka dubi girman wanda kake saba masa. Idan ka dubi girmansa, to sai ka ga duk laifi laifi ne. Alama sai dai wanda yanzu ya fi ƙarfinka, to wannan kuma sai ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki. Tunda shi shaidan yana nan. Hatta abin nan, waɗanda bayin Allah masu takawa, su ma shaidan yakan zo ya shafe su. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifatun minash shaitani ko tazakkaru fa idza hum mubsirun. Su bayin Allah masu takawa, su bambancin su da waɗanda ba su da takawa shine, su masu takawa idan shaidan ya zo ya shafe su suka aikata wannan laifi, to nan da nan sai su tuna, sai su koma abin cikin hayyacinsu, sai su nemi gafarar Allah madaukakin sarki. Yayin da shi ko wanda babu wannan tsoron Allah zuciyarsa, to zai aikata wannan laifi yanzu, in an jima zai ƙara wani, gobe zai ƙara wani, jibi zai ƙara wani, ba tare da yana ko ya kalli girman abin da ya yi ba, ko zuciyarsa ta yi wani ɗarɗar ba, balantana ma ya yi maganan tuba. To bambanci kawai kenan tsakanin bayin Allah na gargaru da waɗanda ba na gargaru. Amma kowa shaidan na iya zuwa masa ya sa shi ya saba ma Allah Ta'ala, tunda shi ba ma'asumi ba ne. To amma kamar yadda manzo yake cewa, kullukum khata'un, ko duk cikanku masu aikata kurakurai ne. Yace amma mafi alkhairin masu aikata kurakurai su ne masu tuba. Saboda haka wanda idan ya aikata laifi maza zai dawo cikin hayyacinsa ya zamana kenan ya tuba, to yanzu wannan shine abin bawa mafi alkhairi.
Saboda haka Allah ta'ala ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci wato manya-manyan laifuka ko zunubai da muka hane ku da su, to nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku wato kenan ƙananan laifuka. Ma'ana ana nufin hatta ƙananan ma, yanzu idan ka ne nisanci manya-manya, to ƙananan ma Allah ta'ala zai hana ka aikata, kuma in ka aikata ma zai abin nan, zai yafe maka. Shi ne abin da ake nufi. Allah ta'ala ya ce wa nudkhilukum mudkhalan karima, kuma idan kuka aikata haka, to sai zamana kenan baban da mun shigar da ku wato kenan mudkhalan karima, wato kenan mashiga wanda take kenan wato na karimci. Ana cewa mashiga na karimci a nan ita ce wato kenan aljanna. Aya ta gaba take cewa mene? To ita ce ta gaba, wala tatamannaw ma faddala Allah, da ke ya jero ayoyin a nan haka da yawa. Na to karanta mu je. Okay, tana da tsayi ne ita. To shikenan, wala Allah za mu, ashe ba sai an karanta. To shikenan, wala tatamannaw ne, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Eh, wannan sabon magana ne. To insha Allah da ke 10 ma ta yi, ma yada zango a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Masha Allah, Allah ya saka su malam da alkhairi. Allah ya kara musu lafiya. Assalamu alaikum. Malam, dangane da matan da mutum zai aura, ita tana da kamun kai, amma babanta ba shi da, wato yana da shashanci da cin amana, abin ya ɗan yi nauyi ba.
Yayi ka. Yayi wallahi.
To, shi kenan dai, yana da shashanci, yaya za a iya nemi wannan ƴar? Gashi an ce wai da shashanci na bin jini ta wajen iyaye ko kakannin mutum.
Ko za a ƙara wata tambaya kuma? Wata tambaya ce ita ma?
To, assalam. Da fatan su malam sun sha ruwa lafiya. Malam, nawa ne kimanin kuɗin da ya kai a yi masa zakka a yanzu? Tambaya ta biyu tana cewa kuma malam, idan kuɗin ya kai in cire zakka, to yaya ne kuma ake cire kumusi? Na uku, malam, idan kuma na cire kumusi, to malam, wane ne zan bawa a yanzu? Ko kuma akwai wata cibiya na karɓan kumusi a harkance?
To, tambaya ta farko yana magana ne akan matan da ko macen da mutum yake so ya aura. Wanda kamar ya ce ita baiwa ce saliha ko? Amma iyayenta ne su kuma ga yadda suke ko? Ko da haka yi za mu gane. Ba sai ya ce iyayen shashashu ne ba. Iyayen ga yadda suke. To shi kenan, ba a kama laifin wani da wani. Idan ita ya yaba ma kamewanta, ba laifi, yana iya aurenta. Amma kamar yadda ya faɗa, shi ma yana nan cewa jini na abin da aiki yana bin jini, saboda akwai ayyukan da akwai halayen da ake gadon su. Saboda haka ko da ita ba ta gada ba, to ana iya tsallakawa. Abin da na gado ana iya samu wanda sai a tsallaka kamar sanda ɗaya biyu ma, sai ya je can ya faɗo kan ɗa ko jika ma, haka sai ya zama kenan ya hau ta wannan. To in mutum ya la'akari da wannan, to yana iya wannan a kula da wannan. Shi yasa ma aka ce a yi binciken gida ko a dubi gidan da za ka yi aure, ka dubi yadda mutanen gidan suke, ba kawai ita wannan wanda za a aura ba. Amma ba laifi idan ita ɗin ta zama kamammiya, ta cika sharuɗan da za a aure ta, insha Allah.
Sai magana ta biyu wanda ke magana akan abin da ya shafi zakka ko? A da ke kasuwan shi darajar zinari canza ke kullum a kasuwar duniya. Wannan sai an sami irin akwai littafi da mujalla da ake kiranta abun nan, mujalla na Timing Committee. To akan kawo kimar zinari a kasuwar duniya baki ɗaya. To wannan shi zai baka, in ma kana so ka san abin da ya shafi abin nan, mutum ko rubu dinari da ake magana. Duk da a Imamiyya babu abin nan, ƙanƙanta ko karanci ko adana abin da za a kira shi sadaki ko akbar na sadaki. Abin da ka samu in dai an yarda to za ka ba, sai dai ana la'akari da darajar ita mace, inda yake yanzu kar a auri mace da sadakin da bai da wani abu nan daraja, kuma wannan ya sa a wulaƙanta mace kuma a sake ta abin nan cikin ƙanƙanin lokaci. Na daga cikin hikimar da ya sa su maraji'ai suke wato kenan darajanta ko kuma muhimmanta da al'amarin sadaki. Domin ka biya sadaki mai yawa to ba za ka yi wasa da wannan auren da ko wannan matan ba. Ka so ka ɗauki kuɗin ka da mai yawa ka je ka sayi wani sila a kasuwa. Tunda ka san ka saye shi da tsada ba za ka yi wasa da shi ba. Amma kawai in ɗan kuɗi ne kaɗan, za ka iya kin abin nan, watsi da shi ma ko ka wurgar da shi ma baka damu ba. To wannan shi ne. Sai kuma batun zakka, idan har aka sami kimar shi nisabi, don ya haɗa da har duk yana cikin batun wannan kimar dinari a kasuwar duniya ɗin haka. Idan kuɗin mutum ya kai nisabi, to abin da ya kama daga nisabi zuwa sama zai raba shi ne gida 40, sai ya ɗauki kashi ɗaya, sai ya zama kenan ya ba da wani mutum yanzu a ce nisabi ya kai 400,000, to shi kenan yanzu sai ka raba 400,000 gida 40. In ka raba 400,000 gida 40 zai zama dubu nawa kenan? Goma goma ko dubu ɗari ɗari?
Dubu 10.
Dubu 10 ko? To wannan shi ne zakka na hakkin zakka na kuɗi kenan. To shi kuma kumusi, shi zakka yana hawa wato kenan abin da kake juyawa ne da shi, wanda yake kenan da wanda ya shekara tsakanin uwar kuɗin da kayan da ke hannunka. To shi ne duk shekara za ka sami lokaci ne da za ka haɗa abin da ke hannunka da kayan da baka sayar ba, sai ya zama kenan in ya kai nisabi to sai ka raba shi gida 40, sai ka fidda kashi ɗaya sai ka ba da zakka. Shi ko humusi shi yana aiki ne akan riba kawai in kasuwanci kake yi. Bai da alaƙa da uwar kuɗi. Idan wato kenan ka tara abin da kake, ka tara riban da kake a riban da ka samu a shekara, to wannan riban ne za ka raba gida biyar sai ka ba da kashi ɗaya. Ko kuma yanzu a zo a maka wani kyauta, shi yana da hanyoyi da yawa. A zo a maka wani kyauta wanda ba zato ba tsammani, kuma ba ka da wata ma'una a gida. Ma'ana kenan yanzu gidanka lafiya lau, akwai abinci, akwai mene, akwai mene. To yanzu abin da ka samu nan za ka raba shi gida biyar, ka fitar masa da zakka da humusi. Amma idan inda za ka shiga da shi cikin ma'unan gidanka ba ma zai san wani alama har za a bi ka bashi, to yanzu abin na humusi bai hau kanka ba. Ko kuma kana noma a gonarka sai ka ci karo da abin da ake cewa ajiyar jahiliya. Shi ake cewa rikazi. Ka samu wata tukunya cike da zinari. To ka je ka kawo kasuwar zinari aka yi mata kima aka sayar. To yanzu shi ma wannan zakka humusi ya hau kai, za ka raba gida biyar ka ba da wato kenan kashi ɗaya cikin biyar ɗin nan a matsayin abin nan. Haka ma'adinin da ake tona yana da abin nan fuskoki sun kai kamar biyar zuwa sama haka, shi humusi kenan. Yayin da shi zakka shi kuma yana tattare da amfanin gona ne, sai dabbobi, sai kuma kuɗin da ake juya su a harkar kasuwanci insha Allah. To sai me?
Sai kuma an ce inda ake ba da humusi.
To shi ko humusi maraji'ai ne yanzu suke karɓa, sai ya zama na kenan in ma babu wani marji'ai da kake to ba zai rasa wakili ba, sai ya zama na kenan ka nemi wakilin shi marji'i ka ba shi, za a kai a danka shi ma wato kenan waɗanda suka cancance shi. Shi ba kamar zakka ba ne kawai da ka cire ya zama na kenan an sami
Sun sha ruwa lafiya. Malam, akwai salloli ko azumi waɗanda ake cewa duk wanda ya yi, Allah zai ba shi wasu ba'adi na daga hurul ain, wato matan aljanna. To, waɗannan sallah banda mata ne? In kuma har da su, to menene suna su sakamakon?
Ayan da za mu tashi akan da ita ce lirrijali nasibun mimma kasabu wa lin nisa'i nasibun mimma iktasabna, ko? Yawwa, ko namiji ko mace ya aikata wani aiki, to yana da nasa nasibi. Ala duk ruwayoyin suna cewa ne mutum za a ba shi wani iri ko? Su kuma mata mace za a ba su abin nan. Wannan kamar mun taɓa ba da wannan amsa ne, cewa ita mace duniya, ita a lahira ta fi hurul aini fa. A hurul aini ai masu mata hidima ne. Saboda haka in dai kuka yi aikin alkhairi tare da mai gidanki kuka samu shiga aljanna, to wayannan hurul aini ne to za su zo suna goge miki kafa ne da
صلوا على محمد وآل محمد.
Mai yiwuwa ma suka same ki kuna dan tattauna da mai gida, su ce ku dan ba mu wuri haka, ku dan ja baya haka, muna wani sirri. Wala Allah wannan shi yasa ba ku jana magana su mata ba.
Akwai wani key wanda tun shekaran jiya ake ta fama da shi haka dai, key ɗin mashin ne roba roba, wanda key ɗinsa ya ɓata to samu insha Allahu Muhammadu Bodi ko wani mai kama da haka dai. An rubuta. A halkan dawaki suna da zama yanzu idan an tashi. Sannan da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, muna roƙon addu'a, muna da jarabawa, a samu a addu'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma ya sa mu rubuta a sa'a alfarman wannan wata mai alfarma. Wassalamu alaikum. Sannan kuma an ce a ɗan tunasar da mutane, yau ne dai farkon darare masu haske, akwai abubuwa da yawa, kar a manta, insha Allah. Za mu yi da magana da su malam don Allah.